Allah ya kiyaye. To hadisi ne al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi, haka al-Imam Ahmad ma ya ruwaito wannan hadisi, hadisi ne ainihin sahihi. Kowace mata da ke wurin nan sai ta zauna ta saurara ta ji. Manzo Allah ya ce salasatun la tas'al anhum, akwai mutane guda uku ranar kiyama kar ma ka tambayi inda suke, suna wuta. Kar ma ka ɓata lokaci, ina irin su wane ne, ina irin su wane, a'a da baka gansu ba suna wuta. In a nan duniya ne kar ma kai tambayar su wane mutanen kirki ne ko a'a mutanen banza ne, hallakakku ne. Na ɗaya, rajulun faraqal jama'a wa asa imamahu wa mata asiyan, mutumin da ya rabu da jama'ar musulmi, ana zaune kai a haɗe sai shi ya ware, yewa ainihin shugabannin shi ko shugaban shi tawaye, ya je ya mutu a yana ɗan tawaye. To a nan duniya kar ma ka tambayi wannan mutum hallakakke ne. A lahira in baka ga irin shi ba yana wuta, kar ma ka tsaya ɓata lokaci. Wa amatun aw abdun abaka famata, da baiwa ko bawa ya gudu ko ta gudu daga wurin mai gidanta har ta je ta mutu, tana gudajjiyar baiwa ko yana gudajjen bawa, wannan hallakakke ne a duniya, a lahira kuma yana wuta, kar ka tsaya neman shi ma. Wamra'atun ghaba anha zawjuha, to ga mahallin shahid, da matar da mijinta ya yi tafiya ko ya tafi kasuwa ko ya fita, mijinta dai baya nan, kad kafaha ma'unatar duniya, din nauyin duniya ya ɗauke mata, sabulu ne, omo ne, abinci ne, ɗan aike, sutura, komai duk wahalhalun duniya mijinta ya ɗauke mata. Fatabarrajat ba'dahu, amma sai ta fita ko ta yi leƙe bayan ya fita. Manzo Allah ya sake maimaita, fala tas'al anhum, kar ka ɓata lokacinka kana tambaya wai waɗannan waɗanne iri ne, hallakakku ne. Lahira ka ɓata lokacin suna ina, suna wuta. To mahallin shahid, hujja a cikin wannan hadisi shine ƙarshe. Mijinki ya kawo cefane, ya kawo sutura, ya kawo kaza, ga 'yan aike, amma ke ce sha'awar leƙe, ke ce sha'awar ki fita, ke ce sha'awar ki fita ba da izinin shi ba, ke ce sha'awar kaza, aka ce to ke hallakakkiya ce a duniya, a lahira kuma in ba a ganki ba kan ma a ɓata lokacin binciken ki, kina wuta. To kun ga anan maza kuma sai su tsaya su lura, dan maza wani zai ce ha haba mala wannan hadisi ai daidai, walla ƙarya kake, sai in ka ainihin ɗauke mata wahalar tuktukuna. Abin da aka ce kenan. Dan su mazaje akwai son fir'aunanci, mulkin kama karya. A ce ai ga hadisi ma mala Albani ya ja, a'a tsaya ka ji da kyau, cewa aka yi kad kafaha ma'unatar duniya, mijinta ya ɗauke mata duk rigingimin duniya. Kana sayo matarka sabulu, omo, abinci, rigingimun yau da kullum, sai in ka ɗauke mata wannan tukuna. In ba haka ba fa, in ta fita to garka ce mala Albani ya ja hadisi ke ya wuta ce, a kaifa. Mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka ku gane wannan da kyau. Amma duk matar da ya zan mijinta ya yi iya ƙoƙarin shi, wallahi tallahi hatta leƙe ɗin nan haramun ne gare ta. Kuma wannan leƙe nau'i biyu ne fa. Akwai leƙe ki fito ta ƙofar gida, akwai leƙe daga windo. Ki rinƙa yo leƙe, kina ta kallon maza, kina ta kallon duniya, ana haya haya sai ki leƙo ta windo, kina ta magana da jama'a, baba na ɗaka gemu na waje kenan. To bai halatta ba. Allah ya shiryar da mu. Don haka kun ji sharaɗi na biyu.